Kun san me na tuna? Abin da na tuna da muka fara shan raken nan. Wani lokaci da muka je gidan gona muka yi lodi rake biyu, sai ga barayi sun sa shange. Kana ji? Ashe mota inda rake ba ta jin gargara, sai dai ta taka abu kawai ta tsallake. Barayin nan muna taka abin da muke sama muka wuce. Gudan wuta suke. Direban ya dai kaga yayi haka kawai, haka ga harsashi ya wuce nan, sai ya kara haka kawai yake ta yi. Baya juya yaron ba. Tazaran da ya samu da basira na tuƙin nan, kawai da ya sha rake, sai da ka yana haka kawai. Harsashi ta hagu ta dama. Kuma muna baya dai mu balle rake kawai mun kwakwanta. Kai direban nan ba ba ƙaramin kai.
Wata rana, da ka bani magana wannan direba, idan da ina wurin, zan ce inda fadamar rake kawai cikin gonan, su kansu masu bin nashi, idan suka zo, ni in suka zo, sandunan raken nan za su manta da shi suke nema. Da sun fara karya, sun ma mantawa suke nema. Rake ai baiwa gare shi.
Naku akwai sauƙi. Akwai shekarar da muka hau jirgi zan tafi Sierra Leone.
Jirgin ƙasa ko na ruwa?
Jirgin ƙasa ne. Za mu je Sierra Leone. A tashan
Zan akwai hanya har Sierra Leone?
A nan ta hanyar ƙasa ba. Sai wani ya zo gindin jirgi yana a sai rake, a sai rake. Sai na ce yana da wanda bai A Najeriya ne kan mu tashi.
Kuma suna noman rake?
To yana da wanda bai kankare ba. Sanda guda. Sai na ce nawa sanda? Sai ya ce mun 150, sai na ce ya bani. Ana shan rake ta kani na faro ta ƙasa. Da na sha, na sha, na sha, da ya rage saura kif ta je kai. Na ga in raken nan ta ƙare a Sierra Leone da zai da wuya in ƙara samun rake. Da na ga zan yi losing, sai na samu taɓon fadama, sai na ɗibo na suka a hannuna. Ina wannan raguwar gaba biyun na kai da ake shukawa? Sai na soka ta a hannuna a cikin taɓon fadaman nan.
A jirgin?
A jirgi. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, raken nan tana kallo na. Kafin mu kai Sierra Leone ta fara jijiya. Har ta tsiro a hannuna.
Ita raken.
Ita raken. Muna shiga Sierra Leone, zan tafi wanka bayi, sai na ga raken ta fara toho a hannuna. Da ita na shiga wanka, na cire kaya da hannu ɗaya na yi wanka. Raguwar ruwan wanka na shine sai na zo, sai na zuba a cikin nan. Kai ƙarshe dai, kafin mu bar Sierra Leone, sai da raken nan ta girma, ta fitar da kai tana hannuna. To sai da ta yi 'ya'ya kusan, sai da muka samu sanda 44 a hannuna. To mu 'yan jirgin mu, saboda Sierra Leone ba rake nan, sai mu kama sanda ɗaya sai mu balla, sai mu sha. Sai mu kama sanda ɗaya sai mu balla, sai mu sha. Har muka dawo Najeriya raken bata kare ba, a hannuna ne fadama.
Wai wane ƙasa ne ta fi kowane ƙasa arzikin rake a duniya?
India. A ita rake an samo ta ne tun zamanin sahabbai. Aka kawo irin rake Afirka. Da aka kawo irin rake Afirka zamanin sahabbai, to ni na manta sahabin dai. Yaya?
Wallahi, ina tunanin yadda Allah zai kama ku. Wallahi duk wanda ya yi wa wani ƙarya, in ya shiga hannun mala'iku, wallahi ba zai gani ba.
Waye ƙarya?
Waye?
Tun zamanin sahabbai aka kawo irin rake Afirka. A Najeriya a Ilorin aka fara dasa rake, a Ilorin.
Ilori?
Eh, sannan aka yi da su Sokoto, su Katsina, su Jigawa, duk su Naija, a Naija ma.
Amma
Wai me yasa rake ta fi son taɓo ne?
Ba wai, ai shi taɓon ma da aka sa a hannu, wai shi ne aka je har wata ƙasa da shi a jirgin ƙasa.
Kai, wannan ra'ayina na faɗa, a? To sai ka kawo mana kuma sai ka ce Allah ce Annabi ya ce.
Wannan bai san ma abin da yake ba, ya taɓa gani an yi shari'a da mai shan rake ne?
Astagfirullah.
Sunan rake da Larabci ko ba ku Islamiyya ba ne, ko da ke kai makarantar allo kai ko?
Eh.
Kai da kake zuwa ƙasashen waje baka san sunan rake da Larabci ba.
Zakes. Sunan shi Zakes.
Kai fa.
Ba dai yanzu ka gama wa'azi ba, duk wanda ya karya Allah zai kama shi. Za ka maimaita ranar gobe.
Ai Allah yana yafa tuntuɓar harshe.
Ƙarya ne.
Akwai wata shekara da Rabi bai kawo ruwa ba, irin nan ba ruwa ba ne. Shekaran an yi fari ba a yi ruwa ba. Aka rasa ya za a samu ruwan shuka da damuna. Sai a je fadama a ɗauko rake, sai a kawo min, sai in murɗa ta, sai a tara ruwan, ya zo a zuba a kogi.
Wai ba rake.
Ba ruwa a lokacin. Sai a je a sake saro rake, sai a kawo min, sai na murɗa rake, sai a zuba a kogi. Sai da na cika kogi fam, aka dinga ja ana noman rani, aka noma rake kuma da ruwan raken.
A nan garin?
Wani gari.
To albishirinka.
Ya za ka Goro.
Yanzu an tsayar a Najeriya yanzu yanda ake da matatan mai, za a yi matatan rake.
A ina za a
Yanda ake zuwa da tankuna ana lodi, a ciki za a fitar da rake, rake garas, rake baki, rake fari, rake yelo, rake girin. A Najeriya ana nan za a yi wannan matatan rake. Wannan lokacin na ji an fara sanarwa, kwanan nan za ka ji an bugo. Kwanan nan za ka ji an fara kaddamar da wannan aikin. Ban dai san a ina ba ne za a yi. A Makarfi ne ko a Burku ne, oho.
Ni ka san waye ke ban mamaki? Ka san waye ke ban mamaki?
A'a.
Wai masu tallar rake ya kaɗa kowa haka siya. Me ya faru?
Me haka?
Me ya faru? Ko sata haka mai ne.
Menene bawan Allah?
Tafiya nake yi ba a kan kafafuwata ba. Wallahi rake.
Hey, gaskiya, gaskiya, rake yayi.
Ga kafan karen.
Wallahi rake yayi. A'a.
Wannan noman ina ce yake sha?
Ai magana.
Yawa na wuri ce yake sha wannan.
Gabata. Karan ban da gamo ne a me ka zo nan?
Hakan kafan ka kake fa.
Allah ku ara min taku. Mun baka aro. Sai wa ka baki.
An baka.
Mun fi shi aiki kuwa, amma da ta gwarba ce.